A daidai lokacin da a wancan lokacin da Annabi shi yake kusanto da matansa su shiga bargo guda su kwanta ko mayafi guda su kwanta, to a lokacin Yahudawa kyaman mata suke yi, kore su suke yi, kai su wajen gari suke yi, ba ma sa taɓa kofin da suka sha ruwa da shi a lokacin suna al'ada. To wai wanda yayi wannan wa mace, wai shine dai dawo a yau wai ce wai zai kwata mata yanci. Ai ba wani mutum da ya san yancin mata a duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa ma akramal karim, ma akraman nisa illa al karim, wa ma ahanahunna illa al la'im. Ba mai karrama mace sai dan karamci wanda ya san mutunci. Ba mai wulaƙanta mata sai wa? Sai wanda yake wulakancacce abin zargi. Amma wasu matan su suke sayan wulakancin fa da kansu. Dan wata jaka ne sai da kara. Eh, jaka sai da kara. Idan ta tafka maka wani jahilci, sai dai addu'a kawai. To shine. So saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san kiman su, ya san darajar su, kuma saboda haka ya darajanta su, ya kimanta su, ya ba su mutuncin su, ya tsare musu kimar su. Tace fattajatu ma'ahu fil khamilati, sai na kwanta tare da shi a cikin mayafi guda. Yace wal lafzu li Ubaidillah bin Sa'id, wannan lafazin na Ubaidillah bin Sa'id ne, wannan hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin wato ainihin al-Jami'u Sahih, hadisi na 320 da wato ainihin biyu. Imam Muslim ya rawaito shi a hadisi na 296. To wannan yana gwada mana rashin kyaman mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gwada wa al'ummarsa a lokacin da suke al'ada, sanin ‘yancinsu, tsayuwa akan kimarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi akan wannan. Saboda haka ya kamata mata su mai da hankalinsu, ba wanda ya kwata musu ‘yancinsu irin manzon Allah. Saboda haka shi yasa muke faɗa yau, duk wani wanda zai fito domin ya gwada miki ki fito takarar sanata ko ki fito takarar gwamna ko ki fito takarar reps, to babu shakka azzalumi ne, kuma ya mene, ya zalunce ki, ya zalunce addinin musulunci sosai ƙwarai da gaske. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama ba ku kima shine ku zauna a gida. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Mata ba za su taba, al'umma ba za su taba rabauta ba matukan suka ɗauko mace suka daura ta akan jagorancin su. Wannan maganan Annabi ne, kuma mu mun yadda. Saboda shi yasa muka ce mu ƙuri'an mu ba na mace ba, ba wata macen da damu ba ta ƙuri'ar mu insha Allah. Kuma lalle ka sani, yayin da ka ɗauki ƙuri'ar ka ka ba wa mace, to babu shakka ka take maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi watsi da shi. Allah ya sawake. Saboda haka lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Ba wata macen da damu zaɓe ta insha Allah. Ba da ki gwamna ba, ba za ki sanata ba, ba za ki reps ba, ba za ki ba in Allah yadda, sai kin faɗi da izinin Allah. Yawa, ba za ki karya maganan Annabi ba insha Allah ta'ala. Yawa, sai kin riga ƙarfe 9 faɗuwa in Allah ya yadda. Yawa, sadaka muna mika mummunan addu'a, duk matan da ta fito takara Allah ya karya ta. Duk matan da ta fito takara na gwamna Allah ya karya ta. Matan da ta fito takarar sanata Allah ya karya ta. Na reps Allah ya karya ta. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Muna raye ba za mu bari a taka maganan Annabi ba insha Allah ta'ala. Da ikon Allah sai Allah ya rugurguza ku, ya karya ku. Yawa, ki koma ki je ki riƙe ƴaƴanki, ki musu tarbiyya, ki riƙe mijinki sau da kafa, ki riƙe aurenki. Wannan shine iya mulkinki. Allah ya ganar da mu gaskiya. Babi na gaba, babu naumin rajuli ma'a halilatihi. Babi dai magana akan baccin mutum tare da masoyiyarsa, matarsa. Fi shi'aril wahidi, a cikin mayafi guda, wa hiya haid, alalin tana al'ada. Ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana halaccin haka lokacin da su Yahudawa suke kora haka. Malam ya ce akhbarana Muhammad bin al-Musanna qala haddathana Yahya an Jabir bin Subh qala sami'tu Khilasan yuhaddisu an Aisha qalat.
Ya ji Khilas yana ba da labari akan Aisha ta ce, kuntu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nabitu fi shi'ari alwahid. Tace na kasance ni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna kwana a cikin mayafi guda. Wa ana tamisun ha'idun, a lokacin ni ɗin tamisun ina jinin al'ada na mafari. In aka ce mace tamis, ita ce wacce ta fara al'ada, wato budurwar da ta fara al'ada bata jima da farawa ba. Ha'idun kuma tana jinin al'adan yana zuba. Ina ba ta an gane. Ta ce fa in asabahu minni shay, idan jinin nan ya zuba daga gare ni sai ya same shi, shi manzon Allah ya taba jikinsa. Kuna ji? Gasala makanahu, idan ya tashi zai wani ibada sai ya wanke wajen. Lam ya'duhu, baya wanke dukkanin jikinsa, iya inda wajen ya taba dan yake wankewa, shine lam ya'duhu. An gane? Summa salla fihi, sai ya je sai ya yi sallah. Idan jikinsa abin ya taba, iya wajen yake wankewa. Idan rigansa abin ya taba, iya rigansa yake tabawa, yake wankewa. Kaga baya cire rigan gaba ɗaya ce zai wanke shi. Summa ya'udu, sa'annan sai ya sake dawowa ya zo mu kwanta tare. Idan da zai dawo wa shigari ko a ranar ya je yi sallah ya dawo ya zo mu kwanta tare, ko kuma yayi nafila cikin dare ya tashi sai ya sake dawowa ya zo za mu kwanta. Fa in asabahu minni shay'un, in wani abu ya same shi bayan mun kwanta, muna cikin mayafi guda, jinin ma hanna taba jikinsa. Kai, wato malam Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tace fa in asabahu minni shay'un, idan wani abu ya tsattu na jikin na jinin nan daga jikina ya fita ya je taba jikinsa, fa'ala misla zalika, sai ya sake aikata misalin abin da ya aikata ɗazu ko jiya. Ina ɗakinta. Gasala makanahu, tace kawai wanke wajen yake. Lam ya'duhu, baya wanke dukkanin jikinsa gaba ɗaya, ko ya wanke dukkan tufafin nashi gaba ɗaya. Wa sallafi, sai je yi sallah da wannan. Wannan yana tabbatar da ni Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kyaman matansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tabbatar mana da cewa inda jinin zai taba iya gurbin, in ka wanke shi kenan ya isar ma. An gane? Wannan kenan. Wannan karatu ne fa ba ƙarami ba. Karatu ne ba ƙarami ba, saboda wa'azi ne mu maza kanmu wajen kula da matayen namu, kuma wa'azi ne wasu kansu matan ma tukunna. Allah wa'azi ne gare su. Yawa. Shine. Akwai macen da ta fara al'ada, wata na zuwa mata da bacin rai, wata na zuwa mata da sakunci da damuwa, sai ku yi ta faɗa in baka gane formulan ba. In mace ta fara al'ada, akwai matan da sun fi wata mace tana al'ada bala'i ake da ita, haka abin yake. Eh, wata kuma kuna zaune lafiya, amarya ne ka kawo ta, kaka tana ɗaukan ciki, to cikin ne yana yawan fusata ta. Wata cikin na jawo ta dinga fusata, kai magana ta daka matsawa, sai daga baya tukunna ta ce ta rasa ma me yasa ta maka. Yawa. To kaga wannan karatun da buƙatar sabbin angwaye su san shi, in ba haka ba zai a samu matsala. Mace mai ƙaramin ciki, ka fahimta mu'amalar ta yakan canja, yawan fushi, wata man ta ɗauro haushinka take ji a lokacin, ta tsane ka. Yawa. To aikin sabon ciki ne. Eh, kana yin magana ta hayyako maka ku dinga bala'i in baka gane formulan ba, aikin sabon ciki ne. Yawa. Sai ka lallaba ta kamata na malam alkali ko a kurbi ruwan buta. Eh. To saboda haka wannan dai hukunci ne da ke gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna tare da su kuma baya mene, baya kyamar su. Duk wannan hukuncin zai amfanar da mu matuƙa sosai insha Allah. Allah ya datar da mu. Hadisi na gaba, babu mubasharati alha'id, babu da dai magana akan halaccin runguman mace mai al'ada. Matarka, iyalinka tana da al'ada, ya halatta ka rungume ta.
Ana magana kan masu aure fa, wannan kenan. Akhbarana Qutaybatu qala haddathana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq an Amr ibn Shurahbil an Aisha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Nana Aisha take cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance ya amuru ihdana, yakan yi umarni wa ɗaya daga cikin mu matayensa kenan, idza kanat ha'idan, in tana cikin al'ada, an tashudda izaraha, sai sa ta daure gyautonta, ta daure zaninta, summa yubashiruha, sa'annan sai ya rungume ta a matsayin shi a matsayin ta matarsa, shi mijinta, saboda soyayya. Wannan hadisi na a Bukhari, yana nan a Muslim. Kaga wannan yana gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya kyaman su kenan. Wanda su kuma Yahudawa da me suke yi? Koran su suke yi. To annabi da yazo ya kwato miki wannan yancin, yau shine zai yi magana ce ki zauna a gidanki, kar ki fito takara, ki ce he kin fito, saboda ba Yahude ya mene ya hure miki kunne. Ko annabi da ya kwata miki wannan yancin shine zai ce miki ki zauna ki riƙe aurenki, wa karna fi buyutikunna, ki yi kunnan kashi, ku kama yawo. Yanzu illan matan yanzu kenan, yawon tsiya, yadda ka san sun ci kafan kare malam. Yawa, ba matan malamai ba matan jahilai, yawo kaman sun ci kafan kare, sun tsani zaman gidansu. Shine wallahi malam, shine yanda ka san gidan cizon su yake yi. Ni na musu tambaya na kan cewa mata, wai dan Allah wannan tsinannen yawon da kuke yi, dan Allah idan gidan da daki je gulman, gidan da daki je munafurcin, in ita ta fita yawon, dan Allah in kika je wa daki samu a gidan, in kowa yawon take yi? Ba sa son zaman gidansu. Annabi ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula, ma banda matan yau, kana sa kafa a waje ba su yan mintoci munafukai da su fita, sun tafi yawon munafurci. Balbal anti balbal ta shiga can ta balbala munafurci, ta shiga can ta balbala. Shine ba sa iya zaman gidansu mala, wallahi illa ma rahima rabbi, wallahi mala. Shine shi yasa sai dai kai iya naka, sai ka basu da Allah. Duk wacce ta fita, Allah madaukakin sarki ya jarabe ta. Shine duk wanda ta fita ba da izinin mijinta ba, Allah ya jarabe ta. Shine ai akwai maganganu da wannan sahibu khatibul laili da yake fada, illa da tafan da tsofi suke karantawa na ƙoƙarin zaunar da mata a gida ɗin nan, suna cewa idan mace ta fita a gida ba tare da izinin mijinta ba, amma ba maganan annabi ba ne, in ta fito ciyayin da duk ta wuce na ƙofar gida har ta je inda za ta je suna tsine mata albarka. Duk ciyawan da ta wuce na Allah ya la'ane ki har ki dawo. Kaji ɗaya, duk ƙasan da ta taka, adadin yashin da ta taka ta je har ƙofar gidan suna ce mata Allah ya tsine miki. Duk ginin da ta wuce, ginin na cewa Allah ya la'ane ki sai kin dawo. Banda kuma mala'iku. Kaga da wannan magana ya tabbata da maganan annabi ne, ai da sun shiga uku wallahi. To amma magana ne irin na malaman da suna yi ne dan mata su zauna a gida. To amma matan yau, matan yau malam, matan yau ka je kasuwa ka tarar da su burjik, ba dama gari ya waye. Yanzu ka ba da nan da awa ɗaya kana fita hanyar nan da ka gansu. Wai ina suke zuwa? Ka kasa gane ina suke zuwa. Wai su mata ba za su iya zaman auren su ba? Kullum yawo, kullum yawo, kullum yawo, kullum yawo. Wallahi malam, yawa. Haka da su kama ta kama hanya ta tafi kasuwa, ta dawo tana ɗoyi tana wari. Haka aikin kenan. Yawo zai kai su jahannama. Wa qarna fi buyutikunna, karya maganan Allah ne. Allah ya ce ku zauna a gidajenku. Yawa, ku zauna a gidajenku. Amma banda matan yau malam. Wallahi malam, yawo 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 yawo. Ba fa matan da matan ba ne kawai malam. Wallahi har matan Bauchi, har matan Bauchi. Kafan su kaman sun ci kafan kare haka kafan su yake malam. Har matan Kano haka ne. Ba sa iya zama yi kuɗi. Ta saka jari saboda haka tana buƙatar nawa da ta fanshi. Yawa. Ba sa iya zaman gidajensu malam.
Saboda haka mata su ji tsoron Allah, yawon yayi yawa, su ji tsoron Allah.
Wani sai su yi group a waje haka, sai su gudu a waje.
Eh.
Sai su ta taɗi kamar maza a waje, uwa ta bar gidanta.
Allah ya sawake, Allah ya sawake. To saboda haka mata su ji tsoron Allah. Wala duk wanda mijinta ya hana ta fita ta fita. Duk wanda mijinta ya hana ta fita ta fita. To Allah da ta san me za ta faɗa wa Allah. Ka san wani tactics da suke da shi na munafurci, sai sun fita fa gulma da munafurcin tukunna. Tukunna kafin sai an fita tukunna, ko a kira ka a waya a gaya maka, ko kuma na dan fita ne, na dan je ne dan duba wani dan abu ne, yanzu nan na dawo, ko kuma yanzu zan dawo. Kullun ta dan fita ne ta dan je nan, kullum ta dan fita ne ta dan je nan. Munafunci. Yawa, ba za su zauna a gidansu ba. Allah ya sauke. Yawa. Saboda haka ya rage naku. In namiji ya miki nasiha, ya killace ki, ya ce ki zauna a gidanki, bai ce ki fita ba, ke ka kama hanya kike fita. In ya sa kafansa a waje, ke ma ki sa kafanki, to da ki bayani gaban Allah. Ya rage naki. Da ki je ki bayani a gaban Allah. Yawa. Ba sa mutunta zaman aure sam matan yanzu. Wallahi. Allah ya sauke. Allah ya ganar da mu. Wannan kenan. Hadisi na gaba, akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala anba'ana Jarir an Mansur an Ibrahim an al-Aswad an Aisha ta qala, tace kanat ihdana idha hada, tace lalle ɗayan mu ta kasance idan ta samu kanta cikin al'ada, amaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yakan mata umurni an tattazira, ta sanya wato ainihin zani ta daure daga cibinta yayi ƙasa, sun mai bashiru sa'an nan sai ya mene, sai ya wato ainihin rungume ta a matsayin shi na a matsayinta ta matarsa. Wannan yana gwada rashin kyama da annabi sallallahu alaihi wasallam baya yi wa matansa. Babu zikri ma kana annabi sallallahu alaihi wasallam yasnauhu idha hadat ihda nisaihi. Babi da ya zo zai magana akan abin da annabi yake aikatawa idan ɗaya daga cikin matansa tana al'ada. Akhbarana Hannad bin Sirri an Ibn Abbas an Ibn Ayyash wa huwa Abu Bakr an Sadaqah bin Sa'id thumma dhakara kalimatan ma'anaha haddathana Jumai ibn Umair qala dakhaltu ala Aisha ma ummi. Jumai bin Umair ya ce na shiga tare da mahaifiyata wajen Nana Aisha wa khalati da kanwan mahaifiyata. Fasa'alataha kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u idha hadat. Sai su suka tambayi Nana Aisha kan cewa yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa da matansa idan suna cikin al'ada. Ihda kunna, ya yake yi da ɗaya daga cikin ku? Kala tace kana ya amuruna, manzon Allah yakan umurce mu iza hadat ihdana, idan ɗayan mu tana cikin al'ada, an tattazira bi izarin, ta daure wato ainihin daga cibin ta ƙasa da mene, da zaninta, wasi'in yalwacacce, summa yaltazimu sadraha wa thadayha, sa'annan sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wato ainihin yi mu'ashara daga kirjinta yayi sama, abin nufi a matsayin shi na mata, a matsayinta ta matarsa. Sai dai wannan hadisi ne wanda yake munkar, wa munkarun rawihi ghairu siqa, ya kawo bi ma'anahu, hadisi ne wanda yake munkar. An gane wannan kenan. أخبرنا الحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع عن ابن وهب عن يونس والليث عن ابن شهاب عن حبيبة مولى أروى عن بدية وكان الليث يقول ندبة مولات ميمونة عن ميمونة قالت, daga Maimuna take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yubashiru almar'ata, manzo sallallahu ya kasance yakan rungumi matayensa min nisa'ihi, sashin matansa, wa hiya ha'itana al'ada, idza kana alaiha idarun, idan ya kasance a jikinta akwai me, akwai zani, ya bulugu ansafal fakhidaini, wanda ya kai rabin cinyarta, war rukubataini, ko kuma ya kai gwiwanta, sai manzo Allah sallallahu alaihi yakan wato ainihin rungume ta haka. Wa fil hadisi allaystahtajizu bihi, in ya kasance akwai zani a jikinta wanda wato ainihin take katanguwa da shi, to annabi sallallahu alaihi wasallam yakan mene, yakan rungume ta. Wannan kenan. Wannan na gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi baya nisantan su, iyaka kawai jima'i ne aka hana a musulunci.
Babu mu'akalatil ha'idi wa shurbi min su'riha. Babu da zai magana akan ya halatta a ci abinci da mace mai al'ada, wa shurbi min su'riha, kuma ya halatta a sha sauran ruwan da ta sha. An gane? Akhbarana Qutayba bin Sa'id bin Jamil bin Tarif qala anba'ana Yazid bin Miqdam bin Shuraih bin Hani'in an abihi an Shuraih annahu sa'ala Aisha. Shuraih ya tambayi Aisha ya ce mata, hal ta'kulul mar'atu ma'a zawjiha? Shin mace za ta iya cin abinci tare da mijinta wa hiya qamisun, alhalin tana al'ada? Qalat, tace na'am, tace eh. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'uni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan kira ni, fa akulu ma'ahu, in ci abinci tare da shi, wa ana arikun, a lokacin kuma ina zuban jini na al'ada. Kana ya akhuzul arqa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan riki kashi mai dan tsoka tsoka jikinsa, fa yuqsimu alayya, sai ya raba mana fihi, ya raba mana shi da bakinsa, fa atariku minhu, ni kuma sai in ɗauka sai in ci. Idan na ci, summa ada'uhu, sai in aji. In na ajiye kashin, fa ya akhuzuhu, shi kuma Annabi sai ya karɓa, sai ya ɗauka, fa ya atariku minhu, sai ya mene, sai ya sa bakinsa inda na sa baki na wajen kashin nan. Kashi ne mai dan tsoka tsoka, shine al'arqa. Sai annabi tantakwashi kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa bakinsa inda ta sa bakinta. Waya da ufamahu haisu wada'tu fami, tace sai sanya bakinsa inda na sa bakina, min al'araqi, a jikin mene, wannan dan kashi na tantakwashi din. Wa yad'u bisharabi, Annabi yakan yi umarni a kawo abin sha, fa yuqsimu alayya, sai ya raba mana fihi, a cikin sa, min qabli an yashraba, kafin ya sha minhu, fa akhuzuhu, sai in ɗauki nawa, fa ashrabu, in sha minhu, daga gare shi, summa ada'uhu, sai in ajiye. Idan ya umarni aka kawo abin sha, na nono ne ko na kindurmo ne ko na kaza ne ko na madara ne, idan na ajiye, fa ya akhuzuhu, sai Annabi ya ɗauka, fa yashrabu minhu, sai ya sha daga wannan. Wa yada'u famahu haisu wada'tu fami min alqadahi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya bakinsa a saitin inda na sa baki na a jikin me, a jikin wannan koko ko a jikin wannan kofi, sai Annabi ya sa bakinsa a saitin bakina. Wannan me yake gwadawa? Yana gwada manzo Allah sallallahu alaihi yana so ya kore kyamata da ake wa mata masu al'ada. An gane wannan kenan. Wannan hadisin ya zo a Muslim, kuma hadisi ne wanda yake mai tsayi, amma ya kawo shi a nan ne mukhtasaran, takaitaccen sa kawai, inda yake nema kawai ya kawo a matsayin ikhtisari, takaici. Saƙon ya isa. Wannan kenan. Akhbarani Ayyub ibn Muhammad al-Wazzan qala haddathana Abdullah ibn Ja'far qala haddathana Ubaydullah ibn Amr an al-A'mash an al-Miqdam bin Shuraih an abihi, daga Miqdam bin Shuraih, daga babansa, ya ce an Aishata, daga nana Aisha radiyallahu anha, qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance ya da'u fahu, yakan sanya bakinsa alal mawdi'i alladhi ashrabu minhu, a wajen da na kasance na sha wani abu na ruwa ko na nono, wa yashrabu min fadli sharabi, Annabi yakan sha sauran ruwan da na sha ko sauran nonon da na sha, wa ana ha'idun, a lokacin ina al'ada. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gwada mana wato ba a mene, ba a kyamatan su kenan. Wannan hadisin yana na a Muslim, hadisi na 300. Mu je babul lintifa'i bi fadlil ha'id, babu da dai magana akan ya halatta mutun ya wato ainihin amfanu da sauran abin da ya rage na mai al'ada wanda ta yi amfani da shi. أخبرنا محمد بن منصور قال حدثنا سفيان عن مسعر عن المقدام بن شريح عن أبيه قال سمعت عائشة تقول، ya ce daji Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yunawiluni al-ina'a, yakan miƙo mun wato ainihin kwano ko kofi, fa ashraba minhu, sai in sha daga cikin wannan dan kwano din ko kofi din ko akwashi, wa ana ha'idun, alhalin ina al'ada, samma uutihi, sa'annan sai in bawa Annabi idan na sha.
Fa yataharra mawdi afami, sai kuma yana neman inda baki na yake. Fa yada'uhu ala fihi, sai ya sa bakin sa sai tun wajen. Wannan Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin shi ma. Hadisi na gaba, akhbarana Mahmud ibn Gailan qala haddathana Waki'un an qala haddathana Mis'ar wa Sufyan an al-Miqdam bin Shuraih an abihi an Aisha qalat, Nana Aisha radiyallahu anha tace, Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wato kuntu ashrabu min al-qadahi, tace na kasance nakan sha daga kwano ko daga wato ainihin akwashi, wa ana ha'idun, ina cikin al'ada, fa unawiluhu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai in miƙa wa annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yada ufahu ala mawdi'i fiyya, sai ya sanya bakin sa inda na sa bakina, fa yashrabu minhu, sai ya sha, wa ata'arraqu min al-araqi, tace nakan wato ainihin ɗauki wannan kashi mai tantakwashi in ci ko in yaga da bakina, wa ana ha'id, ina al'ada, fa unawiluhu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, in miƙa wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kashi tantakwashi din, fa yada ufahu, sai ya sanya bakinsa maudi afiya, a inda baki da yake. Wannan ma hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. An gane wannan? Wannan kenan. Duka wayannan hadisai suna ƙarfafa maganan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi tare da matansa, kuma baya mene? Baya wato ainihin kyamatarsu. Hadisi na gaba, babur rajuli yaqra'ul qur'an wa ra'suhu fi hijri imra'atin wa hiya ha'idun. Babi ne da ya zo zai yi magana akan cewa mutum zai karanta alqur'ani mai girma wa ra'suhu fi hijri imra'atihi, ya kasance kayinsa yana kan me? Yana kan cinyan matansa, wa hiya ha'idun, alhalin tana al'ada. Ya halatta mace tana al'ada, kai kuma ka sa kayinka akan cinyan ta matarka kuma ka karanta alqur'ani mai girma, ya halatta. Kamar yadda ya halatta ita ta in ta haddace alqur'ani ta karanto alqur'ani tana al'ada, wannan ba laifi ba ne. Akhbarana Ishaq bin Ibrahim wa Ali ibn Hujr wal lafz lahu qala haddathana Sufyan an Manthur an ummihi an Aisha, daga Nana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalat, tace kana ra'su rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hijri ihdana. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sanya kayinsa a cinyan ɗayar mu, wa hiya a'idun, tana al'ada, wa huwa yaqra'ul qur'an, kuma he kaga Annabi yana karanta alqur'ani. Wannan hadisi ne wanda yake hasan, hadisi ne ingantacce a Bukhari da Muslim. An gane wannan kenan. Saboda haka wannan ya gwada cewa mace mai al'ada ba a kyamanta, kuma ana iya karanta alqur'ani a kusa da ita, har akan cinyanta ma ana iya karanta alqur'ani mai girma. Babu suquti salati anil ha'id. Babi da ya zo zai magana akan sallah ta faɗi akan wanda ba ta akan mai mace mai al'ada. To kaga wannan shine ilimin da na masussuka suka kore shi. A ina da ka samu wannan? Sai ka zo cikin hadisi. To bai yarda da hadisin ba, ba su yarda da shi ba. Akhbarana Amr ibn Zurarata qala anbana Isma'il an Ayyub an Abi Qilabata an Mu'adhata al-Adawiyyata qalat, tace sa'alat imra'atun Aishata, wata mace ta tambayi Nana Aisha, tace mata ataqdi al-ha'idu as-salata, shin mai al'ada da ta biya sallah in ta gama? Faqala, zai ce a haruriyatun anti, shin ke haruriya ce? ‘Yan shi an da kenan. Shin ke ba khawarijiya ce wacce suka samu wato ainihin ‘yan, shin ke ‘yar ƙalaƙato ne na wancan lokacin? Shin ke ‘yar mai ta tsina ce wanda ko ana al'ada ana cin ana mene ana sallah? Ka san ‘yan mai ta tsina ko suna al'ada suna sallah su. Ta ce karkunna nahidu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna yin al'ada a lokacin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana raye a gidansa. Fala naqdi, ba ma biyan sallah, wala nu'maru bi qada'in, kuma annabi bai taba mana umarnin mu biya sallah ba bayan mun gama al'ada. Shi yasa wancan hadisin tace alaysatil mar'atu, annabi yake ga mata alaysatil mar'atu idha hadathat lam tusalli wa lam tasum, ashe ba ga mace ba idan tana al'ada ta kasance ba ta mene, ba ta yin sallah kuma ba ta azumi.
Da kaga ai maganan ya fita. To ba yadda za a yi mabiya Qur'ani zalla su fahimci a addinin Musulunci ba a kusantan Allah, mace ba za ta kusanci Allah da ibada ba a lokacin da take mene, take al'ada na sallah ko na azumi, face sai idan aljinin al'adanta ya tsaya ba. Dole sai sun koma ƙarƙashin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da a cikin Qur'ani ba za su samu wannan hukuncin ba. Allah ya datar da mu. Babu istikhdamil ha'id, babi da zai magana akan yadda ya kamata mai al'ada wato ainihin ta yi nemi abin da za ta yi amfani da shi, ko kuma ita a sa ta ta yi wani hidima. Babi da zai magana akan ka sa mai al'ada ta maka hidima. An gane? Babi da zai magana akan ka sa mai al'ada, ka nemi mai al'ada ta ma hidima. أخبرنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن يزيد بن كيسان قال حدثني أبو حازم قال قال أبو هريرة، يتي أبو هريرة يتي بين رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد، يتي وترانا manzo Allah sallallahu yana masallaci, idh qala, sai ya ce ya Aishatu, ya ce yake Aisha, yakan ce mata kuma ya Aish, yakan gaya mata haka. Nawilini ath-thawba, ya ce mata miƙo mun tufafina. Fa qala, tace inni la usalli. Ya Rasulullah, ai ni bana sallah, kan in riƙe riganka kuma ce tufafin kan ce zan miƙa maka, gashi kuma ina cikin al'ada. Ita ta zata idan ana al'ada to baya halatta mace tana al'ada ta riƙe kayan namiji ta bashi, miji zai sa riga kuma zai je yi sallah da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala naqdi. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa qala, da ce inni la usalli, tace ni bana sallah. Fa qala, sai manzo Allah ce innahu laysa fi yadiki, ai wannan ba a hannunki yake ba, al'adan ai ba jinin al'adan ba a hannunki yake ba, abun nufi. Fana walatu, sai ta miƙo masa. An gane? Saboda haka mace mai al'ada ya halatta ta miƙo maka kayan kaya, ya halatta ta maka guga, ya halatta ta ma wanki, ba komai. An gane wannan? Annan kenan. Allah ya sa mu gane.